Da darasi cikin wannan hamshakin littafi ta tarbiyya, Tarbiyatul Aulad fi Daw'i Kitabi was Sunna, wanda muke karantawa rana irin ta yau ko irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin at-tarbiyya min sunan sabiya ila rabi'a ashara. Tarbiyya yaro lokacin da ya kai shekara 7 zuwa shekara 14, domin a nan aikin yake. Duk wasu abubuwa da za su amfanar da shi duniyarsa da lahirarsa, to a lokacin ya kamata iyaye su yi tsayuwan daka. Na ɗaya shine a cusa masa tauhidi, a tabbatar ya san Allah, ya san shi sanin da ya dace da shi, san shi a rububiyya, ya san shi a uluhiyya, ya san shi a asma'uhu wa sifatu. Duk wani abin da ke da alaƙa da tawakkali ga Allah duka yaro ya sani, ya taso a kai, yadda da ƙaddara, tafwidi, taslimi, komi, addu'a, in zai roƙa ya roƙi Allah. Sannan kuma abu na biyu sallah, domin ita kuma za ta taimaka, tanha anil fahsha'i wal munkar. Zai samu taimakon Allah a rayuwarsa, wasta'inu bis sabri was salat. Zai samu tausayin Allah, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuz zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu, ulaika sayarhamuhumullah. Zai samu arziki ƙarƙashin sallah, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, wal aqibatu littaqwa. Sannan abu na uku shine ta'limuhul qur'anil karim. Shin abin da yake buƙata a wannan lokaci kuma ya taimake shi shine karantar da shi littafin Allah, Ƙur'ani mai girma, domin zai taimaka masa, shi ma zai zama mabuɗin arzikinsa. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Zai zama mishi katangan ƙarfe da duk wani lalatacce. Fa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Duk wani abu da ka sani ƙarƙashin karanta littafin Allah, ce ya karanta ko ya haddace, ya san ma'anansa, kuma ya jawo zuwa ga aiki da shi, ba abin da ya kai wannan banƙaye. To za mu ɗora gaba ta uku a yau. Mala ya ce a tarbiyyatu, ya ce tarbiyyatu ala ɗa'atillahi wa ɗa'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da ake buƙata yaro daga shekara 7 zuwa 14 ya miƙu a kai shine a tarbiyyance shi akan yin ma Allah ɗa'a da yin ma manzan Allah ɗa'a. Taso a sanin Allah da kuma yin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so ya bari. Me annabi yake so ya aikata, me annabi baya so ya bari.
Ya san wannan, ya mayyaze, ya fahimci cewa wannan abun fa Annabi ya ce a yi, in ba a yi ba to rayuwa ba za ta inganta ba, buƙata ba za ta biya ba. Wannan abun Annabi ya hana, Annabi bai ce a yi ba, ya fahimci haka. Inda ake yi ma ya ji yana kyama, domin yin hakan kuma zai jefa rayuwarsa cikin haɗari. Dole iyaye ku za ku sanar da 'ya'yanku wannan. Mala ya ce min aujabil wajibat ala walidai, yana daga cikin mafi wajabcin wajibai ga iyaye, tarbiyatul abna ala da'atillahi, tarbiyan ƴaƴansu akan yin ma Allah da'a, wa da'ati rasuluhu, da yin ma wa da'ati rasulahu, sannan kuma da yin ma manzansa da'a, wa ta'zima amrillahi wa amru rasuluhu, sannan kuma da girmama al'amarin Allah da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila mun gano wannan da kyau. Iyaye su za su yi wannan. Ka rinka gwada shi ka gani, ya ma san Allah, yana tsoron Allah. A gwada shi da kuɗi, ila mun gane, a gwada shi da magana, in an aike shi a bibi sawun shi, ya ji tsoron Allah, ya siyo wannan abu yadda aka aike shi da magana, ya je ya faɗi abin da aka aike shi. A wajen aiki, a makaranta yana zuwa. Magabata haka suke. Ɗaya daga cikin magabata ya kira 'ya'yan shi su 10, ya ba kowa tsuntsu da wuƙa, ya ce ka je, kowa ya ce mishi ya je ya yanka tsuntsun nan inda ba wadda yake ganin shi. Duka su tara suka yanko tsuntsayensu, guda ɗaya ya dawo da wuƙa da tsuntsu. Kai ya baka yanka ba? Ya ce to sharaɗin ne na yi yadda zan cika sharaɗin yankan ya gagara, domin ka ce ne in yanka inda ba wadda yake gani na. Ya ce to duk inda na je zan yanka sai in ga kuma ya Allah yana gani na. Ila mun gane wannan da kyau. Kaga yanzu a cikin yaran nan 10, wa ya san Allah? Wannan shi ya san Allah. Wayancan taran ba san Allah ba. Su a tunaninsu akwai inda Allah baya gani, akwai inda Allah ba zai gansu ba. Asbab kuma na laifi, daga sanda bawa ya san cewa Allah yana ganin shi, wallahi duka laifi ya basu, saboda zai rinka jin kunyan Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda a tarbiyyance 'ya'ya da wannan. Ija abu kana gani kai galala, ka aike shi da abu ya ba 'yan uwan shi, ka ce wannan naka ne, kowanne kai shaida, wannan naka ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Yana zuwa ya ba su, sai ka kira guda ɗaya, ka ce wane ya baka? Eh. Ina wanda ya baka? Gashi. Ka samu wanda ya fi girma, shi za ka ba, shi ne ɗan saƙon wannan na wannan, wannan na wannan, ƙaddara minti ne ƙwaya ɗaya, sai kai shaida, shi ya fi girma kuma. Ka ce to a ba wani, kuma wanan nan da za ka ce a bashi ƙaramin cikinsu, kaga ita ko ina ya sa ya fi ƙarfin shi. Yana zuwa ya kai, ka ce wane, ya ce zo, An baka minti, eh, ina yake kawo? A nan da ya canza, to ya nuna maka akwai me, akwai matsala. Kuma nan take za ka yi kaka ƙyale shi, sai ka kira shi, wane, ya ce to ya kai ka canza, to ka ji tsoron Allah. Sai ka fara nuna shi, ka nusashe shi, ka ce to ka gani tun nan duniya gashi an ƙure ka, kuma ba abin da zai maka, kuma wannan da ka sha yanzu sunan shi haram, kuma ka yi ha'inci, ha'inci kuma bai sa a wadata. Duk ha'ini, duk wanda zai ha'inci wani, na rantse maka da Allah ka kawalar da kanka. Wani ya ha'ince ka a dukiya, a gidan biredinka, ka aminta da shi ya ha'ince ka, wallahi ka dawo ka ƙyale shi. Wallahi ka ƙyale shi in dai ha'inci ne. Ya ha'ince ka, ya kwashi sirrinka, bayan ka aminta da shi ya je ya yada, ka jira ka gani, wallahi sai ya tsiyaci. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. Sai Allah ce me? Fa khanatahuma. Me gaba? Falam yughniya anhuma min Allah. In dai da ha'inci, ka jira ka gani, wallahi billahi mutum ba zai wadata ba. Ka bi da kyau ka gani. Hatta a siyasan ƙasa ka ringa kallo, akwai wanda buƙatansu ta ƙi biya ne saboda ha'inci. Ha'inci suka yi yasa har yanzu ba ka jin su. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Haka idan a mutunci ne ya ha'ince ka, jira ka gani, bai kulla komai. Saboda wa in yuridu hiyanataka faqad khana Allah min qabl fa amkana minhu. Sun yi nufin su ha'ince ka ne, to ai sun ha'inci Allah kuma ya samu dama a kansu. Ya ayyuhal ladina amanu la tahunu Allah wa rasula wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya kun da kai imani, kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzan Allah, ku ha'inci amanoninku alhali kuna sani. Duk wannan shi yake kai mutane baya. A sana'o'i, in ka ga a sana'a ka ga mutum kullun jiya yau, ha'ini ne. Kana bibiya sai ka ga yana ha'intar mutane. A rayuwa, a mu'amala, kaga kullun jiya yau, wallahi sunnan Allah da kake gani, bushara ilahiyya, abin da Allah zai maka yau, wallahi gobe zai maka wanda ya fi wannan. Ai ka kalli gaɓuɓuwan jikinka, ba haka ka fito ba. Ya aka yi kullum kake ƙaruwa, kullum kake ƙaruwa? Ai ba haka ka fito ciki ba. Amma duk ba wannan ba. Jiya muna taɗi da shugaban malamai, yake ban labari. Kuna sun samu matsala can, sai ne magana da inyamurin da nake siyan kayayyaki gaba ɗaya a wurin shi. In ce kayayyaki na duk sun samu matsala. Nawa kaza ya faɗa, nawa kaza ya faɗa. Sai in ce mishi to ka dai san ba ni da kuɗi, ko ya za a yi? Sai ya ce ka aiko a karɓa, kai baka saba alƙawari. Inyamuri ba. Sai na ce to na gode da wannan shaida. Sai muna tattaunawa da shugaban malamai. Na ce wani abin da na lura da shi, duk mai sana'a abin da yake so ka ije mashi magana. In dai yadda kuka yi ba za ka saba mashi ba. Ko me baya shakkan ya ce zo ka karɓa. Shi ne sai yake ban labari, ya ce akwai wani bakaniki. Idan abinka ya mutu, in 800 ne, sai ya ce maka 1,200 ne. Ya ƙara maka nawa? 400. In ya je wajen inyamurin ya je siye kuma, Sai ya ce mai inyamurin to dole sai ya cire mai ₦100 nashi. Shi kuma a wurin inyamur zai ƙwace nawa? ₦100. In ka haɗa nawa? Haka yake mu'amala da inyamur har inyamurin ya gane. Tsoron nan da aka zo sai aka ce abin ya mutu kuma yaran shi ne a wurin. Sai tashi shi mai siyan ya tafi wajen inyamur. Nawa? Inyamur ya ce mai 800. Ya ce to ba 1000 ba ne, ba 1200 ba ne, anya ko mai kyau ne? Ya ce a 800. Ya ce to ai wane kaza? Ya ce a 800 in ya zo wurina ma sai ya cire ₦100 yakan ce nashi. Ya ce haka ne? Ya ce ai in dai wane ne a lahira in ka gan shi ba gan shi a wuta ba, to wallahi tallahi hayaki ne ya lulluɓe shi. Yanzu a wurin iyamir ma ya yadda lahira za a azaba da wuta ga wanda ya ha'inci. Kuma kakace in kana yi ba a gani. Wallahi malam, komi da ka sani lahira fa yau mutubular sara'ir ne, wallahi haka nan duniya. To abin da kake yi komin kankantar shi, duk badakalan da kake yi, akwai wanda sai Allah ya nuna mashi kuma sai ya sheje ka da shi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka mafi girman lamari ke a nuna ma yara su san Allah. Sanin Allah, in ya san Allah baye ba zai zan barazana akan dukiya ba, barazana akan mutunci ba. Ko nawa naka ya gani, wallahi zai dawo ma da shi. Ko siyayya ya je yi aka samu sauƙi, sai ya dawo ma da abinka. Kuma wannan yakan sa ka ji kana son yaro, yakan sa ya samu addu'o'i, ya samu albarka. Jama'a, an gane wannan da kyau? Shi sa ka ji malam ya kawo wannan ka'ida, ya ce wa yuzakkaru bil ayati wal ahadith ad-dalat ala ta'ati Allah wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace zai ambaci ayoyi da hadisai wanda suke nuni akan muhimmancin bin Allah da manzon Allah. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa: wa mai yudi illaha wa rasula, shi duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, fa ulaika ma allabina an'ama Allahu alaihim, wa inna suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, was siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, was salihina, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Me ya kai wannan ban sha'awa? Waɗannan su ne wanda Allah ya datar da su, datattu kenan, wanda ya biyo a tafa, ya biyo tafarkin Allah, ya biyo sunnan manzan Allah. Su ne masu arzikin duniya, masu arzikin lahira. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai ce wa da'atin lahi, in an ce da'a ga Allah, taqtadi ifradihi bil ibada, tana hukuntar da ta Allah da bauta. Dole a ɗora yaro akan wannan. Wa adamil ishraki bihi, sannan kuma da hana shi shirka ga Allah. Kaga wannan sai ya san tauhidi, sannan kuma sai me? Sai ya san haɗarin shirka tun suna ƙanana. Wallahi malam, da na je Saudiya, cikin ziyarce-ziyarcen da muka yi da makarantunsu, sai na fahimci malam, shi yasa kake ganin suna tasowa da aƙida da tsayuwan daka akan tauhidi da ƙyaman shirka. Ina gaya maka, idan mutum 'yan Najeriya suka tafi da irin wannan shirkiyat ɗin, sai ga ya zama 'ya'yan Laraba da Larabawa bambaran kwai. Ina gaya maka, saboda su tun suna ƙanana kawai an cusa musu. Da na bi littattafan da suke ɗora yara a kai tun suna ƙanana, sai na gana daga cin babban matsala da mu muka samu a ƙasa.
Mu muna ganin cewa duk abin da ke da alaƙa da sanin Allah sai mutum ya girma. Ilimin gane wannan da kyau, ba wai a'a sai yana ƙarami ba, kuma wannan shi ta fishe shi ta shafa. Iyaye galibi abin da suka damu da shi shine ilimin boko, shi ma dan duniya ne. Amma yaron shi ko ya san Allah ko ya bai san shi a oho. To littattafan da suke koyar da yara tauhidi za su na daidai da gida da makaranta ake kai komo. Dole kai iyaye, dole iyaye ta dalilin 'ya'yan, dole kai ma ka tsaya ka san tauhidin. Tracing ne littafi malamai za su yi, sannan kuma akwai aikace-aikacen da iyaye ne za su yi su ɗora 'ya'yan. In ka je ka ɗora shi a akasi, sai su inviting naka. Ila mun gane wannan da kyau. Kai kanka kaga akwai matsala kenan, za su gina kai me ka rusa. Sai na samu kwafin littafan. Yanzu aka yara ƙanana a nan shi muka ɗora su a kai. Wagai da muke gumurzu da iyaye ba, kuma abin da muka ja ba take. Hato mene amfani islamiyya yaro ya fita bai san Allah ba? Ga yau mene amfani shi? Kuma duka sai ka mallake su duka, kwafi uku ne. Zai wahala yaron ka ya shanye waɗannan guda uku. In Allah ya da ya tafi kenan, ya samu good foundation. Wannan hatta iyaye yanzu na rantse da Allah ka ɗauko, akwai iyayen da in ka ba su ba za su iya cikewa, wallahi sai sun faɗi. Ai kai kila ka gansu, wallahi sai sun faɗi. Ka ba shi kawai ka ce ga nan cike, wallahi sai ya faɗi. To wannan yasa kuke ganin lamura sai ga wani mai attempting ne ya ce baban zai kashi ba ga wani yaro da ake fira da shi ba, ya je wajen Turji ya ba shi bindiga. Me za ka yi da shi? Ya ce ya zo ya harbe baban shi, ya harbe maman shi. Ashe ka sanar da shi Allah ma, kai kanka kariya ne ga rayuwanka, kariya ne ga dukiyanka. Jama'a, gane wannan da kyau ko? Kariya ne ga rayuwar al'umma. Duk waɗanda suka zama barazanar nan suke zubar da jinin mutane, kana jin da sun san Allah, da sun san girman wannan jinayatin za su yi? Amma a lungu yanzu bayan isha akwai inda ba zai shigo maka ba, wallahi ba zai shigo maka ba. Da wayanka za su ce kawo, kuma in ka ƙi bayarwa mummunan rauni za su yi maka, ba abin da ya dame su. Yanzu wanda zai wannan ya san Allah yana gani shi. Jama'an gane wannan da kyau? So ka da'a ga Allah shine bin Allah, kaɗai tashi da bauta da ƙin shirka. Amma yanzu yaron maza ga yana goye fa da laya a wuya, iyayen sun sa mishi. Uban yana tasowa shi ma za a gan shi da nashi, yana tasowa za a gan shi da hoton Inyasi ko Tijjani a wuyan shi ba ɓalo-ɓalo. To kaga yaro ai zai kwafe shirka plus shirka, haka ne ko ba haka ne ba? Wani a motan baban ne ya manna shirka, wani a ƙofar gidansu ne kullum zai shiga zai fita sai ya ga haikaliyat na shirka, sai ya gani. To dole wannan kaga ku anfusakum wa ahlikum nara, kai din tukuna ka tsarkaka.
Domin shi kuduwa ne, idan shi yana kanka, kuma kakka raina shi. Yana nan yana a wannan lokacin zuciyarsa fara ne tar, yana mayyaza fari, yana mayyaza baki. Kai kanka in kana yin ba daidai ba, shi dan Allah sai ya nuna mashi. Ya ce, to ashe ma baba shi ma yana ɗanawa. Sai ta zauna mai a rai, shi ma ba matsala ba ne. Ai na gaya muku a nan, wata mata tana nan da ranta, yaronta ne wai baya tashi ya sallah su bashi. Na daidai ba zai dawo ba sai ya je gidan kallo da daddare, ta yi ta yi ya gagara. Sai 12 da wani abu zai shigo gida. Subahi ba zai tashi ba sai ya kai sai irin war haka gari ya waye zai fito yana alola, yana bakanta mata rai. Ta ce sai ta je ofishin yan banga ta gaya musu. Suka ce ta zo da shi yaro. Gari na wayewa ya fito zai alola, ta cafke shi, ta tafi mai yan banga da shi. Ta buga musu ƙofa, ta buga, ta buga, ta buga, sannan suka buɗe. Suna buɗewa yana fitar ce to ga yana bai yi sallan ba yau ma bai sallan ba. Da ya karɓe shi yana magagin bacci ya ce to shikenan za mu kira ki, ki dawo ƙarfe kaza. Sai ya tura ƙofar shi, sai ya ije yaron, sai ya koma ya kwanta. Bai taso ba sai wurin 10 da wani abu suka taso. Sai yaron ya ga lokacin suke alola, lokacin suke alola, ce ɗaya ma bai yi sallan ba, kunu kawai ya fara sha, kuma shi ya fara dukan shi. Suka zane shi, bayan sun gama sallah suka zane shi, suka yi mai tambayoyi, suka ja kunnen shi. Ita kuma tana zuwa suka ce to ga yana, in ya ƙara ya ji a jikin shi, idan ya ƙara ya sake zuwa mana da shi sai mun magane shi. Ta taso yaro ta ce wallahi gobe ma ka ƙara sai na kai kai shi. To wai ma matsaya, wai me laifi na? Ta ce ai ka san laifinka, wallahi ko gobe ka ƙi tashi kai su bayi sai na kama ka na kai ka. Ya ce to ai su ya kamata a kawo su wurina don gummani da su. Su san da kika je kika kai ni wallahi duk ba su yi sallah ba. Ya ce ai gumma ma ni da su ba su yi sallah ba, ƙwaya ɗaya ma wanda ya daddake ni har na fito bai sallah ba, kunin shi kawai ya sha. Yanzu kaga Allah ya buɗe zuciyar shi ya gane har gumma shi da wa da su. To haka a lokacin da yaro yake wannan gaba ta 7 zuwa 14, kakka ɗauke shi a dolo, wallahi duk abin da kake mara kyau ya san mara kyau. Iyakan in ya ga ka ci gaba da yi, aka yi rashin sa'a sai ce ta to ai baba ma na yi. Akwai wanda ta tashe shi, ta tashe shi, tashi kaje kai sallah, ta matsa ma yaron, ya ce kina matsa min, to ai baba ma baya fita. Ta ce ai sai ta ji ta zauna kawai. Kenan ina ya kamata ta je ta fara? Daga sama. Saboda yana mayyazewa mai kyau ne ko mara kyau. Da ya zo ya kora wannan batan, wai kuma ita ce yanzu ta dawo ibada. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Allah ya ce hakika Allah ya yi masu imani ni'ima. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya tayar da manzo daga cikin jinsin su mutane ko daga cikin zababbun su, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah, Wa yuzakihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana fassara musu littafi, wal hikima, da shaƙiƙiyar littafin ita ce sunna. Sai Allah ya ce wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin, sun kasance kafin zuwan manzon Allah suna cikin bata bayyananniya. Kafin zuwan manzon Allah suna shirka, bata ne. Suna shan giya, bata ne. Suna zinace zinace, bata ne. Suna kashe 'ya'ya, bata ne. Suna kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, suna takhalluɗi tsakanin maza da mata, duka ɓata ne. Zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke duniya daga wannan ƙazanta. Ya kuma sai aka juya shi, duk waɗannan kuma wai su ne son manzan Allah, waɗannan su ne kuma ibada. Kuma sa ido ka gani, sa ido ka gani ran da za a yi wannan bidirin. Za a ga kowane guruf idan ta zo, za a ga hoton Shehu ne a wajen, kuma zagayen Annabi. Ya kamata duk wani poster, duk wani guruf idan ta zo, to postan da za a gani, to a ga sunan manzan Allah ne, tun da ranar tashi ne shi kadai. Duk wani hoton Shehu a ije shi gefe. To kaga tun anan an haɗa manzan Allah da Shehu. Yan wuta kuka wanda za su yi a wuta kenan. Yawma tuqallibu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ce mun kibin Allah, mun kibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku kowa kuka bi? Sai su ce rabbana inna ata'ana sadatana, mu mun bi shugabanninmu ne, wa kubura'ana, da manyan ciki. Mun bi shugabanni ne, mun bi manya ne, mun bi shugabanninmu ne saboda girmansu. Fa adallun sabila, suka batar da mu daga hanya. Rabbana atihim dhifaini min al'azab. Ilimin gano wannan da kyau. Ka ninninka musu azaba, wala anhum la'anan kabira, ka tsine musu tsinewa mai girma. Wani wurin Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittahastu ma'ar rasul sabila. Ranan da azzalimi ke cizon yatsunsa, ba yatsa ɗaya ba, yana ya kai can shi, ittahastu ma'ar rasul sabila, na hada manzan Allah, na hada hanyar Annabi da wata hanya, na hada manzan Allah da Shehu. Ittahastu ma'ar rasul sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan halila. Ce ya kai cuna da ban riƙe wane ya zama mai abokina ba. Laqad adallani an dhikri, haqiqa ya batar da ni akan gaskiya, ya batar da ni akan zikiri, akan ambatan Allah. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Bayan ina kan shari'a, shaidan dama ya kasance mai tabar da dan adam. Sa ido ka gani, sai kaga wannan, sai kaga wannan bakar jahiliyar shirka. Ka sake matsawa, sai kaga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ilimin gano wannan da kyau. Sai kaga raye-raye, sai kaga haɗuwan maza da mata. In ko ibada ne, mafi alkhairin sahu ga namiji sahu mai sahun gaba, mafi alkhairin sahu ga mace sahu mai sahun baya, mafi sharrin sahu ga namiji sahu mai sahun baya, saboda zai haɗu da me? Zai haɗu da mata. Mafi sharrin sahu ga mace sahu mai Sahun gaba, saboda za ta haɗu da wa? Da maza. Kaga da an cuɗanya maza da mata ba alheri ke wurin ba, sharri. Ka sake matsawa. Duk abin da za a gani kenan. Jahiliyan da annabi ya kore, wai kuma wannan, wai kuma da shi za a so annabi. Kila mun fahimci wannan da kyau. Haka za a ga wasu da bula, wasu da askin banza, wasu sun take wando. Haka ne ko ba haka ne ba? Haka za a gansu. Banda wanda za su yi shaye-shaye. Wasu ma a gansu an ce mashayan ma na annabi ne. E, wai shaye-shayen ma. Yanzu da ɗan anjima za a kalli baban shi a ce ai baban shi wallahi duk ƴaƴan shi mashaya ne, sai ce an wulaƙanta uban shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sai zama sauyi. Kuma wallahi da za a ɗora shiriyar a ce a rana akan shiriyar annabi za a tafi, wallahi duk sai sun gudu. Za a ce duk wata group ta tsaya kofan koyon bana, kar ta fita, ba za ta shiga ba. A ce wannan group ɗin, eh, ku suratul Fatiha za ku karanta daga nan har fada, wannan group ɗin suratul Baqara, wannan group ɗin Ali Imrana, wannan group ɗin a raba musu Nisa'i, wannan group ɗin Ma'ida. To kaji wani ce ba za a yi ba. Har 'yan kallon duk sai sun gudu. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk sai sun gudu. Saboda ba shi suke so ba. Wallahi wani yake gaya mun, ya ce mun yanzu haka inda daddare suka je wa'azi wajen, ya ce ana sa mai wa'azi ɗaya, aka sa mai wa'azi biyu, makaɗa na zuwa wurin, sai ka ji wani sai ka ji suna cewa mu ba shi muke so ba, a ba su wuri, a ba su wuri, su cashe su harraka. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? In ba mu faɗi wannan ba, Allah sai ya kama mu. Ita ce gaskiyar magana. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in rayuwa ta yi tsawo, wallahi akwai ran da ba mu a raye, sai kun faɗa da kanku, ina ma da a ce muna nan da irin waɗannan bayanan, kana ji kana gani, wallahi ba za a yi su ba, wallahi ba za a yi su ba. Ko mu ba abin da ya rage mana da ya wuce shiga kabari yanzu. Ilimin gane wannan da kyau. Saboda rayuwa in ka tsaya kana kallanta, an cuci al'umma. Yanzu waɗannan masu kaɗe-kaɗen nan a titi su ne fa nan gaba tsofaffi. Ƙarshe zai ƙare fa a hawan daushe ne fa yana kaɗa duwawu, saboda shi ya taso. Idza lam tastahi fasna ma shita. In baka jin kunya, ka aikata abin da ka so. Kila mun fahimci wannan da kyau. In dai mai yi bai ji kunya ba, wallahi mai faɗi ba zai ji kunya ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi sai shi tana tabbatar da ƙaunan manzan Allah ne. Ƙaunan manzan Allah da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara, da gaskata cikin abin da ya umarta, da gaskata cikin abin da ya ba da labari, wacce na bu mana ha anhu wa zajara, da nisantan abin da ya hana kuma ya tsawa. Wa Allah ya ubadallah illa bima shara'a, kuma ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta ta harshen manzon Allah. Ka ji ma'anan Muhammadin Rasulullah. Eh, shaidawanka la ilaha illallah, ba mauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. To gashi da'atu fi ma amara, in ya ce ayi kai, wa tasdiqu fi ma habara, gaskata cikin abin da ya ba da labari, wacce na ba mana an huwa zajara, da nisanta abin da ya hana ya tsawa.
Wa Allah ya ubada Allah illa bima shara'a, ba za ku bautata ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta tashi manzon Allah. Duk wanda ba a wannan ya tafi ba, a ƙarya ne. Ya kwana yana gaya maka yana bin annabi, yana son annabi, ka ce ƙarya yake. Mala ya ce wa ya khadhur min al-ma'siyati llahi wa rasulihi, sannan kuma a tsoratar da yaro. Wa yuhadhir min ma'siyati llahi wa rasul, sannan a tsoratar da shi daga saba ma Allah da manzon Allah. Wa annaha sababu lidukhulin nar, domin saba ma Allah da manzon Allah dalili ne da ya sa mutum ya shiga wuta. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, yawma tuqallibu wujuhum fin nari, ya ce ranar da ake juya fuskokin su a wuta. Yaquluna, suna cewa, ya laitana, kai can mu, atana Allah wa atana rasula, mun ki bin Allah, mun ki bin manzon Allah. A gama gashi ya kawo aya suratul Ahzab, ya ce wal yakun walidani qudwatan salatan lil ibn fi imtisalihuma la amrillahi wa amr rasul. Yace iyaye su kasance abin koyi na ƙwarai ga 'ya'yansu cikin bin Allah da manzan Allah. Kana son ɗanka ya bi Allah, ya bi manzan Allah, to kai ɗin ka bi Allah, ka bi annabi. Komi naka ya ga akwai sunna, akwai bin Allah a ciki. Wallahi ka rage ma kanka aiki, shi ma ka taimake shi. Ilimin gane tun nan da kuke ji kuke ganin mu a nan, mun tsinci kanmu a wannan yanayin ne saboda mun ga iyayenmu, mun ɗora daga inda suka tsaya. Gurgudan abin da kake, ɗanka yana nan yana kallon ka. Ji an kira sallah za ka fito masallaci, shi ma kana koyar da shi. Ilimin gani an sa wa'azi za ka tafi, shi ma sai ka gan shi. Komi da ka sani sai ka ga yana sha'awa. A kuma in ka zama ka a kai kawai manomi ne, shi ma sai ka ga a gidan ya datsu wani wuri ya ce gonan shi. Haka ne ko ba haka ne ba? A da kawaye gari motanka, shi ma zai samu tayan shi ya ce ga mota ne. Wallahi sai kaga komi da ka sani shi ma sai yayi nashi. Ha kuma in zagi kake yi sai sun kwafa. Ai shine ba shi yake cewa kowane tsuntsu yana kuka mai kukan gidansu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace na huɗu, tarbiyatuhum ala muhabbatil ulama wa wallatil amr. Yace tarbiyyar su, ma'ana tarbiyyantar su akan san malamai da shugabanni. Abu na huɗu da yaro ke buƙata a ɗora shi a kai daga shekara 7 zuwa 14, ya zama yana son malamai. Cusa mishi ganin girman malamai fana da kima, shugabanni fana da kima. Wannan aikin iyaye ne. Mana ya ce min umurul muhimma allati yanbaghi lil aba wal ummahat inayatu biha tarbiyatul abna ala muhabbatil ulama wa wallatil amr. Yace yana da cikin al'amura masu muhimmanci da ya kamata iyaye maza da iyaye mata su kula da shi wurin tarbiyyar 'ya'yansu shine san malamai da shugabanni. San malamai, la'annal ulama warathatul anbiya, domin malamai su ne magada annabawa. Wal anbiya lam yurithu, ne ya ce wal anbiya, su annaba, lam yuwarrithu dirhama, ba su gadar ba, ba su gadar da dirhami ba. Ma'ana su ba an gaji dirhami ne a wurinsu. Wala dinara, haka ma ba dinari suka bari aka me aka gada ba. Innama warathul ilma, su ilimi suka gada. Sun bar ilimi ne aka gaji, an gaji ilimi ne a wurinsu. Faman ahazahu, duk wanda ya riƙe wannan ilimi, wanda ya riƙe wannan ilimi, Akhadha bi hazzin wafir, to ya riƙe rabo cikakkiya min mirasihim, daga cikin gadan annabawa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wannan kuma mala ya ce ka duba hadithin Abu Darda wanda Imam Ahmad ya kawo, za a ga haka. Mala ya ce wala annal ulama idza shakak fihim, ya ce domin su malamai idza shakak fihim wa bi ilmihim, ya ce da zaran ka sa shakka ga malamai, to wa bi ilmihim, haka ma ka sa shakka a ilimin su. Ka ɗauki malamai mutanen banza, to ilimin da suke ɗauke da shi haka zaka ɗauke shi a banza, to ka kuma lalace. Wannan kuma yana daga cikin abin da ya taɓarɓar mana tarbiyya. Wa adam ihtiramihim, da kin girmama su, da zaran ka wulaƙanta malamai, to ka hada da ilimin su. Jama'a, haka ne ko ba haka ne? Wannan kuma ka bi da kyau ka gani. Wa idhara hata'ihim inda al-abna yusabbu khataran aziman ala al-umma, ya ce bayyanar da kurakuran malamai ga 'ya'ya to dalili ne da ke jefa su cikin haɗari, yake jefa al'umma cikin haɗari, wanda iyaye da yawa kun zame akan wannan. Haka ne ko ba haka ne ba? Kun zame akan wannan, musamman makarantun da ake da su yanzu, in ba ka zama tsayayye ba, wani yaron sai iyayen shi su sa ya mare ka. Wallahi malam, sai su sa ya zage ka, tunda su ɗin za su zagi malamin gaban 'ya'yan, za su zazzage shi. To da zarar sun zagi malami, to kuma ba za su yi albarka ba duk inda suka je. Kuma wallahi ko me ya musu, ko me ya musu. Mu a wannan teburin ba abin da ba mu gani ba. Da mu an san cewan ba za ka zo ne ba mu kwashe da kai lafiya. Wallahi ko monita ba ka wulaƙanta mu, balle malami. Kila mun gane wannan da kyau. Ba ka taɓa mun su ba in ƙyale ka. Wata rana wata yarinya tana nan yanzu ta yi aure, an zo assembly haka, taima prefect ba daidai ba, suka ladabtar da ita. Lokacin muna assembly a gidan Malam Sani, ina tsaye fa a ƙofar makaranta, ta zo ta wuce. Ban je wajen assembly ɗin ba sai ga ta dawo da wasu mutum biyu suna biye da ita, zagagan zagagan zagagan. Allah dakta malam, eh, za a ɗau mataki. Ni fa mai makarantar suka sake wuce suka tafi. Da suka tafi suka je suka nuna, ta nuna ɗalibi, ni kuma sai na bi bayansu. Sannan ne sai ta ce yawa ga ma malam. Me ya faru? Sai take karanta mana, ce to waɗannan da kika ɗauko su su mene? Da ce ku kuma da kuka biyo ta me kuke nufi? Lokacin mulkin Goodluck ne. Na ce na rantse muku da Allah, ko Goodluck bai isa ya zo ya shiga mun makarantar nan ba. A je a gaya mashi yanzu sai ya, in ya zo sai ya fara nema na. Da ce yanzu ta kira ku, to ku shiga, bismillah. Wallahi ai ba mu san kai ne malamin ba, wallahi ba ta gaya mana ba. Na ce to laifi ta yi muku ɗaya, ku fara hukunta ta. Eh, yanzu ga laifi, yanzu ta fara ta yi muku, ku fara hukunta ta tukuna, sannan mu ji me aka yi mata, Sannan mu koma da hukunci. Yanzu gashi dai kuna gani, wannan kawai ya nuna muku bata ɗauki makarantar a bakin komai ba sai ku. To ku kuma wallahi ban ɗauke ku bakin kowa mai komai ba. Da ce kuma wallahi ku bace mu, ku fitan mun makaranta, ku yi ta kanku. Ya rage naku, za ku tafi da ita, ku tafi da ita. Dama ba mu je mun jawo ta ba. Za ku batta, ku batta, mu binciki kuma me ya faru. In tana da gaskiya mu tabbatar mata, wallahi ba ta da gaskiya sai mun ƙara hukunta ta. In za ku ya rage naku. Sai wallahi tallahi malam ai kayanka ne, wallahi malam ai kayanka ne, kayanka ne. Mun gode, mun gode, ai ba ta mana bayani ba, wallahi ba ta mana bayani ba. Ai na wai ga malam na ga ɗaya yana ta sauri yana sha, zan sa a kamo shi. Ina gaya maka irin wannan fa ga sunan da yawa. Wani ya kira ka ya ce maka sai ya ci kutumar uban wani. Wallahi malam, ko sai ya ci kutumar uban malama wance, shi bai bata yaya ba. Sai in ce to ka zo ka kwashe su, ni kuma ba zan iya koyar da yayanka ba. Ni da ka bani yayan to ba zan iya koyar da su. Ni ma zan sa ni a me a koyar da su. Haka fa muka yi ta karo da maguzanci. Ai yanzu an samu lafiya ne saboda an buga, an buga. Saboda muna da aikin yin mu. Wannan muna yin shi ne a matsayin farli kifaya. Asali ka je ka koyar da ɗanka, ba a ce dole sai na koyar maka ba. Ni kuma in koyar da mene, in koyar da nawa. Kisa dan ka zara yaronka ko a jikina, wallahi ban ma san kana yi ba, domin da zan kafa ban kafa da shi ba. Da haka ba zan ɗauki wulaƙanci da ƙasƙanci na sakan ba, a gida ne, a waje ne, a kusa ne, a nesa, wallahi ba zan ɗauka ba. Gina mun gane wannan da kyau. Duk iyaye su suka sababa da haka. Isa yara suke tasowa ba su ganin kiman malamansu. Da ko iyayen da makarantar allo muka yi, duk ranar Juma'a ko ranar Alhamis sai a ba mu mazar kwaila a ce mu je mu gaida malam mu kai mashi. Ko a ba da gyaɗa ko dakuwa ko omo ko sabulu. Kaga an cusa mana san me san wayannan malaman. Bai wuce sati 2 ba a wannan gaban nake gaya wa mata a makaranta, nace a rayuwana na koyarwa so ɗaya cikin iyaye na ga wanda ta kamanta wannan so ɗaya, kuma za ka sha mamaki. Ba wai za ka ce wai ɗaliban ilimi ne ba ko ta shahara ba ita uwan yara. Matan Dr. Ado, Ado nan Ado Zakari, yaranta suna wurinmu. Wata ranar ran Juma'a na fito zan zo tafsiri, ta turo 'ya'yanta su Zakariya. Zakariyan ne a gaba yanzu ya girma. Turo su ta ce gayi nan su zo su gaishe ni. Lokacin kuɗi ma na daraja 200, su kawo min 200, kuma idan ina da wanki in ba su sai min. Wallahi malam wannan abin ya ƙi bace mu. Matan Dr. Ado, ɗanta ɗan Ado, ɗan Dr. Ado Zakariya, Dakta ya yi mun wanki. Kawo ga ai irin wa'innan ai sun fi ƙarfin wanki ma, saboda ta san abin da take yi. Daga wannan wankin inda zai yi a ce Allah ya maka albarka, ɗoriya ne. Yanzu ko da aka mai da makaranta kawai private, ina ganin kuɗi yake biya, shi aikin kuɗin shi kake yi.
Shi sa ga muna da sana'o'inmu, shi makaranta ga yayin mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, mu rayar da ƙasan Allah ita kenan wallahi. Ka cire wayan ne. Kun gane wannan da kyau ko? To irin wannan gaskiya iyaye sai kun dawo kun shiga taitayin. Shi yasa ka je malam ya faɗa nan. Yace aibata malamai yana sababar da haɗari mai girma ga al'umma, la'annal ilma, ya ce domin ilimi yutalaka an dariqatihim, ana karɓan ilimi ne ta hanyar malamai. To hanyar zuwa gona ne duk sai aka lalata. Kaga zuwa gona ba zai yi ba. Wa shari'atul islamiyya, haka nan hanya ne ta hanyar malamai ke gane shari'ar musulunci. Tutalaka an dariqihim, ya ce ana dai samun talaqi, ma'ana isarwan dai samun ilimin ta hanyar su ne. Fa yakuna bidhalika kada hadama shari'atul islamiyya, sai ya zama da sukan malamai da iyaye za su ringa yi. Wannan zai zama sun rushe musulunci ne ba su ma sani ba. Kun gane wannan? Yace wa kadhalika al-ibn, haka ma da inda ma yakbur, lokacin da ya girma, saufa ya bahasu amman ya talakkal ilmu anhu, zai rinka binciken waye ya koyar da shi. Walam ya'khudh an ulama, sai ya zama cewa bai karɓa daga malamai ba, tunda an bata malama a idan shi, ba zai iya ƙirga su ba. Kuma cikin girman yaro da darajar shi a gane suwaye malaman shi. To kun yi faɗa da malaman ko ba haka ba? Ka sa ya zazzage su ko ka je ka zazzage su, to ka ganye taso ba yi da malamai ko ba haka ba? Na gane haka wata rana za mu yi wani program haka ta jami'a, kawai sai suka ce da Allah suna son mu da za mu yi program ɗin, da Allah suna son mu ɗan ba da short tarihin mu haka, daga shekaru zuwa inda aka yi karatu zuwa malaman mutum. Ina gaya maka, nan da na haka ƙwaƙwalwa ta fara wane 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 a ɗan mintoci. Yanzu inda a ce ka samu matsala da guda ɗaya, zai yi ka sa shi? Ba zai yi ba. Isa duk malaman mu da muka yi karatu wurinsa har yanzu suna da kima da mutunci a idonmu. Duk inda muka yi karo da su sai mun sallama, kuma sai mun ayyana su. Dan baka da malami ka shegantar da iliminka. Kamar mutum ne, ai akwai wanda sukan ce su daɗin abun ba su da malamai. To kamar yaro ne a kasuwa ya daka shillo ya ce shi bai da uba, kaga shi shege kenan ko ba haka ba? Ka sheganta iliminka. Saboda haka yaro zai taso a cikin rayuwarsa, babban abin da yake so shine ya gane suwaye malaman shi. Mala ya ce la'annahu shakak fihim wa fi ilmihim, abin da zai sababar da haka shine yaro ya taso ya samu akwai shakka, an jefa mai shakka akan ilimin iyaye malaman shi. Wa rubbama talaka min ulama'i dalala, ya ce kai mai yiwa ma fa wani yaron fa malaman da suka koyar da shi fa batattun malamai ne. Domin da zaran an rasa wa'inci an yi fada da su, to sai a kai ma kuma wa ashabul afkarul munharifa, ko kuma ma'abota tunani in ilmul kalam kawai. Fa kana hadha al-ibn wasilata hadami al-mujtami, sai ya zama wannan yaro tunda bai karɓi ilimi wurin malamai ba, ko ya samu malama amma na banza, to sai ya zama dalili ne, wasila ne na ruguje environment, bi'a inda aka taso, sai ya zama ɗan ta'adda kawai. Domin duk wanda bai je makaranta ba, to sai ya zama lalatacce. To in ya zama lalatacce kuma sai ya lalata wasu. Jama'an gano wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Ina ganin sai mu tsaya nan, sai mu tashi amma wallahi al'amr.
Sai mu tashi akan shugabanni, yadda ya kamata iyaye su cusa ma 'ya'yansu san shugabanni. Abinda makaranta ne da Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi gafarta mana. Ko mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Shugaban malamai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.